أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Dukan godiya ta tabbata ga Ubangiji wanda saninsa ya kewaye ga dukkan komai, wanda ya sanar da mutum abin da bai sani ba. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Bayan haka, ina farawa da neman tsari, ni Misbahuddin S. Ahmad, ko kace Misbahul Khair S. Ahmad, daga Ubangiji ya tsare ni, ya kiyaye ni daga sharrin halittunsa zuwa ga wannan wato ainihi aiki da nake shirin yi na buɗe wannan tasha mai albarka, wacce na ambace ta da suna Ilimin Ramli TV. Ba alfahari ba, wa amma bi ni'imati rabbika fahaddith. A cikin tashoshi da ake buɗewa da harshen Hausa na koyar da ilimin ramli, ba a yi kamar ta ba. Domin cikin taimakon Allah, in dai mai kallo ko mai karatu zai bi wannan tasha a karatuttukan da za mu ringa bayarwa a hankali, insha Allahu zai fahimci abin da yake ciki ko abin da zai zo masa ko kuma abin da ya wuce. Dalilin haka ne ma na yi wa wannan tasha take ko kirari da suna Almu'allimu liman laisa lahu mu'allim, ma'ana malami ga wanda ba shi da malami. Kun ga kenan wannan tasha za ta zama malama ga wanda ba shi da malami. Aƙalla akwai dalilai guda biyar ƙwarara da ya sa muka buɗe wannan tasha. Na farko, don na zaburar da abokaina da malamaina su ma su fito da fahimtarsu game da wannan ilimi, al'ummar Annabi su amfani. Na biyu, yawan kawo min shawarwari da koke-koke da abokaina suke yi waɗanda suke da rauni a wannan fanni na ilimin ramli. Musamman ta feji na a Facebook mai suna Sanin Ilimin Ƙasa ta Hanyar Taurari. Dalili na uku, fito da martabar shi kansa wannan ilimi da wayarwa da mutane kai da nusar da su cewar wannan fa ilimi ne na annabawa. Na huɗu, don kuɓutar da 'yan uwa musulmi, musamman mata, daga hannun wasu gurɓatattun malamai. Irin waɗannan malamai da suke fakewa da wannan ilimi su ringa haɗa ɗan uwa da ɗan uwa faɗa, ɗa da uba, ɗa da uwa, miji da mata, kishiya da kishiya, yaro da ubangidansa, ko a kasuwa ko a dai ma'aikata. Nan dalilai su ne suka sa muka buɗe wannan tasha mai suna Sanin Ilimin Ramli TV don mu sauke nauyin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora mana. Don haka muke kira ga ɗaliban wannan ilimi su yi subscribing na wannan tasha, inda dama ma su yi sharing zuwa wasu groups haka, ko kuma wato mutane waɗanda suka san suna da sha'awa akan wannan ilimi na ramli. Nan karatuttukan namu mun kasa su ne zuwa kashi uku, ma'ana azuzuwa guda uku. Aji na farko su ne waɗanda suke so su fara, ma'ana waɗanda ba san wannan ilimi ba. Aji na biyu sun fara amma ba su yi zurfi a cikin wannan ilimin ba. Kashi na uku ma kuma wato na malamai na ne waɗanda sun yi zurfi a cikin wannan ilimi. Ƙarshe a nan nake sallama ga ɗalibai 'yan uwana da kuma malamai na cewar mu tara sati mai kamawa, insha Allahu za mu fara wannan darasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mu zan yawaita salatin.